Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji yadda gwamnatin China ke amfani da AI da kuma kyamarorin tsaro sama da miliyan 600 wajen sa ido da bibiyar al'umma. Sannan za ku ji cewa ƙasar Jamus na ƙoƙarin dawo da aikin soja dole a ƙasar domin tanadi saboda sabon rikicin da ke ƙoƙarin ɓarkewa tsakaninta da Rasha. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Majalisar Dokokin Jamus ta amince da sabon shirin da gwamnatin ta gabatar domin ƙara yawan sojojin ƙasar, musamman saboda damuwar da ake ciki game da barazanar Rasha da ta ce ba ta tsoron barkewa da yaƙi da Turai. Wannan shiri zai iya jan hankalin matasa su shiga aikin soja, musamman saboda ƙarin albashi da yanayi mai kyau ga masu yin aikin soja, sannan da sassauci kan lokacin training wanda za a mai da shi wata 6. Majalisar ƙasar ta amince da shirin da ƙuri'u guda 323. Bayan shekaru da dama ana sakaci da rundunar Jamus, amma yanzu gwamnati ta ɗauki wani sabon mataki na inganta kayayyakin aikin soja, ƙara yawan ma'aikatan soja da tunkarar barazanar tsaro musamman daga Rasha. A yanzu Jamus tana da sojoji da ya kai mutum 180,000, amma a 2001 kuma suna da sojoji da ya kai mutum 300,000, wanda aka samu raguwar sojojin da sama da mutum 120,000. Gwamnatin ƙasar ta ce manufarta shine ta ƙara yawan rundunar sojin ta kai mutum 260,000 cikin shekaru 10 masu zuwa, sannan ta ƙara yawan sojojin shirin kota kwana su kai mutum 200,000. Haka kuma gwamnatin ta ce za a fara tura tambayoyi ga dukkan matasa da suka kai shekara 18, maza da mata. Tambayoyin kuma sun hada da ko suna son shiga aikin soja, lafiyarsu da kuma yiwuwar cancantarsu a aikin soja. Sai dai gwamnatin ƙasar ta ce za ta ƙara yawan albashi ya kai fam 2,600, kimanin dala 3,000, kusan ƙarin fam 450 kan yadda ake bayarwa a yanzu. A cewar ƙasar, a yanzu aikin bai zama dole ba, amma idan ba a kai yawan sojojin da ake buƙata ba, gwamnatin za ta iya yin amfani da wani mataki na ƙasar wanda zai ba ta damar mai da aikin sojan ya zama dole. A cewar majalisar ƙasar, wannan na nufin Jamus ta bar ƙofa a buɗe, idan ta kama dole za a mai da aikin soja ya zama wajibi a ƙasar. Dalilin ɗaukan wannan mataki kuma shine ƙaruwar barazanar Rasha a kwanakin nan, musamman maganar Putin da ya ce baya tsoron yaƙi ya ɓarke tsakanin shi da Turai. Haka kuma Turai ta bayyana cewa za su dogara da kansu wajen tsaro, ba sa son su dogara da kariyar Amurka idan yaƙi ya ɓarke tsakaninsu da Rasha. Saboda haka ƙasashen Turai da dama suna ta ƙoƙarin ƙara yawan sojoji da kuma ƙara yawan makamai. Yanzu kuma bari mu duba rahoton yadda China ke amfani da AI wajen sa ido ga kowanne ɗan ƙasar. Gwamnatin ƙasar China ƙarƙashin jam'iyyar Communist Party na amfani da fasahar AI, wato Artificial Intelligence, wajen ƙarfafa sa ido da sarrafa rayuwar al'umma a ƙasar. Zuwan Artificial Intelligence ya sa China ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe masu tsaurar matakan tace bayanai, wato censorship, da kuma dubban kyamarori da ke ko'ina a faɗin biranen ƙasar. Haka kuma sabon rahoton Australian Strategic Policy Institute, wato ASPI, ya bayyana cewa AI ya sa waɗannan tsare-tsare sun zama masu tsauri a ƙasar. Wani masanin China a ASPI, Nathan Atril, ya bayyana cewa China na amfani da AI wajen ƙarfafa ikon kulawa da mutane ta hanya mafi sauƙi. Wannan ne yake ba wa gwamnatin sa ido kan mutane da yawa cikin lokaci guda ba tare da wata wahala ba. Rahoton ya bayyana cewa China ta zuba ɗaruruwan biliyoyin daloli cikin harkar AI, sannan ta samu ci gaba mai girma duk da takunkumin Amurka wajen hana sayar musu da manyan chips. Binciken IPSOS na 2024 ya bayyana cewa mutanen China sun fi kowa farin ciki da jin daɗi da shigowar AI, kuma suna ganin shi a matsayin abun ci gaba sosai. Shugaban ƙasar Xi Jinping ma ya jaddada cewa AI yana da muhimmanci sosai, duk da rahotanni sun bayyana cewa wannan wani sabon salo ne na yin amfani da AI domin ƙarfafa ikon gwamnati. A yanzu a China akwai kimanin kyamarori miliyan 600. Kusan kowace kyamara ɗaya tana kula da mutum biyu zuwa uku idan aka kwatanta da yawan mutanen ƙasar. Kuma yawancin kyamarorin a yanzu suna amfani da fasahar facial recognition da kuma bibiyar inda mutum yake, location tracking, sannan da gano taron jama'a ko motsin da ake zargi. A wasu yankunan ma a Shanghai ana shirin yin amfani da kyamarori da drone masu AI wanda za su iya gano laifi da kansu sannan su aika da sako ga 'yan sanda. Babbar kotun China ta umarci dukkan kotuna su kirkiri nasu tsarin AI kafin wannan shekarar ta 2025 ta kare domin taimakawa shari'a, ba da shawarwari ga alkalai da kuma saurin aiwatar da hukunce-hukunce.
A fursunoni kuwa, an fara amfani da smart prison, inda AI ke iya bibiyar inda kowanne fursuna yake da kuma yanayinsu, kai har ma da aikawa da sako idan sun fusata. Wasu kuma fursunonin ma suna karɓan horon gyaran hali ta virtual reality. Rahotanni sun nuna cewa manyan kamfanonin fasaha uku na China, wato ByteDance wanda ya mallaki TikTok da kuma Douyin, da kuma Tencent wanda ya mallaki WeChat, da kuma Baidu, search engine kamar Google na China, sun zama tushen tsarin censorship da gwamnati ke amfani da su. Misali, gwamnati na amfani da Douyin ko rage bayanan siyasa da suka saba wa gwamnati. Sannan tana amfani da Tencent don ware wa kowane mutum risk score, wato wata lamba da take ba da bayanan duk abin da yake yi a intanet. Haka kuma tana amfani da Baidu wajen sayar da kayayyakin tace bayanai, kuma ta taimaka wa hukumomi a wasu shari'o'i sama da guda 100. Wannan tsarin ba China ce kaɗai ke amfani da shi ba a yanzu, ana amfani da shi a wasu ƙasashen da hukumomi suke da tsauri kamar Iran da kuma Saudiya, wanda suka fara amfani da irin waɗannan fasahohi domin yawancin AI model na China suna da arha da kuma kyau. Amma masu nazari suna ganin cewa yin amfani da AI da China ta ƙirƙira zai iya zama abu mai hatsari, domin zai yiwu yana ɗauke da tsarin censorship wanda China za ta iya amfani da shi wajen leƙen asiri a wasu ƙasashen. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.